Mai girma Injiniya Buba Galadima, kasancewa jiya tuni sunaye suka fita na PCC, wato ma'ana Presidential Campaign Committee, a 12 ga wata za ku fara yaƙin neman zaɓe. Me ya jawo kuka jinkirta? Kusan PDP da APC tuni sun riga sun daɗe da fara wato su yaƙin neman zaɓen su, ko kuma sai yanzu nan gaba za ku fara? Akwai lokaci kwa da za ku iya kammalawa?
To, alhamdulillahi, mun gode Allah da ya kawo mu wannan lokaci aka saki wa'annan sunaye na muhimman mutane, mutane masu daraja, 'yan kishin ƙasa, masu son Najeriya ta yi kyau. Daman mun yi jinkiri ne don sunan jam'iyyar nan Sabuwar Najeriya. Saboda haka duk abin da muke yi muna yin shi ne bisa tsari da sanin cewa abubuwan da aka saba yin su na da can ba su haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka dole mu yi a bambancin irin abin da sauran mutane suke yi. A zahiri mun saki sunayen nan, kuma muna gaya wa dukkan waɗanda sunayensu ya fito a wannan kundin da muka saki cewa ran 9 ga wata za mu ƙaddamar da su a A Class a Abuja, mu gaya musu irin abubuwan da muke tsammani daga gunsu, kuma daga nan sai a ci gaba. Na farko kenan. Na biyu, ka sani jam'iyyu sun yi saurin sakin abin da ake kira ƙudurorinsu, amma mu ba mu yi ba. Dalilin da yasa ba mu yi ba, don ba ma son mu saki namu su yi kwafe ko su sata. Duk da haka, lokacin da muka saki namun nan, duk da yayi latti, kaga sai da waɗansu suka janye nasu, suka sake ƙara waɗansu abubuwa domin irin tsare-tsaren da muka fito da shi, wanda tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun jam'iyyar siyasa da ta yi irin wannan ba. Na uku, ai mu ne muke kamfen. Mu da muka wuce zuwa jiha-jiha, yanzu muka kai muna zuwa local government, local government.
Amma haka ba koma baya ba ne a matsayin ku na 'yan takarar shugaban ƙasa a ganku a ƙaramar hukuma?
Mutanen a ina suke? Masu jefa ƙuri'a a ina suke? A biranen jihohi suke ko kuma a ƙauyuka da hanya? Ai wannan shine bambanci mu da wayannan 'yan dagajin siyasan. Su ba ruwansu da mutane, ba ruwansu da al'umma, suna ma tafiya a jirgin sama kamar 'yan saman jannati, ba su san wahalar mutane ba. Ai tafiyar da muke yi ta ƙasan nan don mu kanmu mu ji abin da talaka yake ji, mu ga abin da talaka yake gani, mu ga irin wahalar da talaka yake ciki, wace irin hanya yake bi, wani irin ruwa yake sha, wani duka irin waɗannan abubuwan. In baka yi tafiya ba, ya za ka yi ka sani in baka yi tafiya a ƙasa ba? To wannan ya haifar mana da ɗa mai ido, domin duk inda muka je sai ka ga al'umma kamar za su kashe kansu a ƙoƙarin ganinmu. Kai ka gani irin abubuwan da ya auku bayan mun je Jigawa, a su Gwaram, su Birnin Kudu, su Ringim, uwa uba ma da muka je Dutse. Kaga abin da ya auku bayan mun taho daga Ringim muka zo Wudil. Sai ma ka zaci cewa shin mutanen nan 'yan adam ne ko aljanu ne suke fitowa daga ƙasa? Kaga lokacin da muka zo Kano, washe gari za mu tafi Bichi, sai da muka yi awa 4 kafin mu samu zuwa Bichi, tafiyar kilomita ƙasa da 50. To wannan yana nuna shauƙi na jin daɗi na al'umma cewa ga shugabanninsu nan sun zo sun same su har gida. Mu ba irin 'yan siyasan da za mu je mu dira kamar mikiya a airport ba ne, mu ɗauki sojojin haya mu ba su kuɗi, su ma su je su ɗebo mutane. Wato tsakanin wa'annan shugabanni da talaka ma akwai shamaki. Mu ko ba mu da shamaki, direct talaka zai iya sa hannu ya taɓa jikin Kwankwaso, yana waje na ɗaga masa hannu. Ai bambancin kenan, iyawar kenan. Kuma ka sani lokacin da muka shiga Katsina, mun je Bindawa, mun je Ingawa da sauransu. Lokacin da muka tafi Zamfara, inda ɗan Zamfara ma bai isa ya je ba, Ƙauran Namoda zuwa Shinkafi, mun bi ta nan, mun je Kaya, mun je Talatan Mafara. Kai kana nan, kaga irin yadda al'umma Suke nuna ƙauna da goyon baya a wannan nahiya. Kaga yadda muka shiga Sokoto, lokacin da muka ce za mu je Gwadabawa, mu je Illela, ɗan takararmu ma ya tsorata, ya ce ba zai iya zuwa ba. Da kyar muka ja shi. Da kai yanzu in aka ce ka bayyana abin da ka gani a Illela, za ka iya ma bayani? Sai ka zaci cewa ma a cikin garin Kano kake. Goyon bayan al'umma. Muka taho, muka koma, muka bi ta Dogon Daji, ta Tambuwal, ta Alero, ta Jega, muka je Mayama, muka je Kalgo.
Duk a mota.
Duk a mota. Muka je Zauro, muka je Birnin Kebbi. Washe gari muka sake biyo wannan hanya, muka shiga ta Kalgo, muka je Bunza, muka je Kamba kan iyaka. Da kuma irin hirar da muke a gidajen rediyo, ai duk 'yan takarar nan ɓuya ma suke yi, gashi sun saci kuɗin jama'a, sun rasa ma yadda za su yi su da waɗannan kuɗaɗe.
Amma Injiniya Abubakar, fa a ce ko kuɗin jirgi ne babu yasa ake tafiya a mota.
To wato shi talaka yana da kuɗin jirgi? Mu fa muka ce talakan ne namu, mu ne abokanan talaka. Shi yana da kuɗin jirgi? Kai yanzu da kai aka taho, tun da muka bar Abuja ƙarfe 6 na asuba, muka zo Gwagwalada, muka taho, muka zo Koton Ƙarfe, muka zo Lakwaja, muka zo Okene, muka zo Auchi, muka zo abin Uromi, muka taho nan Benin. Kai yanzu fi sabilillahi, da akwai wuta lokacin da muka shiga Uromi, al'umma suka ga irin goyon bayan da Kwankwaso yake da shi, da ma ba a gama zaɓen ba. A Uromi fa, a ƙasar Edo, kai ka san abin da ya auku, ai ka fi kowa sanin abin da ya auku a Auchi. Ko baka gani ba?
A gaya masu kallo.
A kai nake tambaya, ai kai ne shaida, su ai ba sa nan.
To amma Injiniya Buba, ana ganin fa sai mutum ya samu kaso 2 bisa 3 na kaso 25 a faɗin ƙasar nan. Wane jihohi kuke da ƙwarin gwiwa da har za ku iya ci ku kai nasara a zaɓen shugaban ƙasa?
To ban da ma kai, ai kai ne zaka gaya mutane ma jihohin da za mu iya ci, tunda kai ka je jihohin da kanka. Yadda ake karɓar mu ana karɓar sauran 'yan takara.
Wace da wace?
Na farko kenan. Na biyu, da Allah barin wayarwa al'umma kai. Kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya ya ce sai ka samu yawan ƙuri'a da ya fi na kowane ɗan takara. Bayan wannan sai ka samu ƙuri'a kashi 25 a cikin jihohi 24 na Najeriya za ka zama shugaban Najeriya. Haka kundin ya faɗa. Amma abin da al'umma da talaka bai sani ba shine, idan muka sami yawan ƙuri'a muka wuce kowa, ko muna da wannan spread na jihohi 24 ko ba mu da shi, za a koma ruwa. In an koma ruwa, simple majority, wanda ya samu yawancin ƙuri'a shine shugaban Najeriya. Saboda haka ba dole ba ne sai ka yi wannan. Kawai mu abin da muke ciki a yanzu, INEC ce take cewa tun da Kwankwaso ya shiga zaɓe, babu mutum ɗaya tilo da zai iya cin shugabancin Najeriya bugu ɗaya, sai an koma na biyu. Amma fa suna zancen yau ne. Duk jam'iyyu, rubabbun jam'iyyun nan da rubabbun 'yan takararsu na PDP da APC, ka san kullum wayewan gari talaka sake fahimtar su yake, yana ƙara fahimtar su, darajarsu sai zubewa yake, farin jininsu sai sauka yake. Mu ko namu kamar jirgin sama ne yake tashi na NNPP. Saboda haka mu mun yi imani cewa kafin 20 da kai, kafin ƙarshen Januwari, dukkan 'yan Najeriya za su tabbata cewa Kwankwaso shi zai shugabancin ƙasar nan.
To Injiniya Buba, a ƙarshe akwai wani kira da za ka yi ga su 'yan Najeriya kenan, musamman da kuke shiga cikin talakawa ƙasa, kun ce kuma buƙatar su ce akan ita jam'iyyar taku ta NNPP?
Ai magana ɗaya ce. Ana yi mana sharri, ana yi mana yarfe, ana yi mana ƙaharu, ba abin da ba a yi. Domin babu abin da za su yi su ɓata ɗan takararmu. Ya fi dukkan 'yan takarar nan ilimi, ya fi dukkan 'yan takarar nan inganci, ya fi dukkan 'yan takarar nan a gani a ƙasa abin da ya yi, ya fi dukkan 'yan takarar nan tausaya wa talaka, ya fi duk 'yan takarar nan farin jini.
Shi yake da ƙarfi da lafiya a cikin 'yan takarar nan gabaki ɗaya. Saboda da suka rasa abin da za su yi, sai su hayan waɗansu sojan haya, waɗansu manyan mutane, waɗansu malamai. In an yi magana sai ya ce ai Kwankwaso mutumin kirki ne.